Ya masoyan manzon Allah, abu ɗaya na tilo, tsare shi shine dalilin cin nasararka duniya da lahira. Kuma abin nan shi na guda tilo, kuma a yanzu rashin tsare shi shi na dalilin hasararka duniya da lahira. Abu ɗaya ne wanda za ka ga mutum yana yin gaba, ya yi gaba sai ga yayo baya. To rashin tsare wannan abu gudana zai tsare wannan abu guda, sai ga Allah ya ɗaga martabar shi duniya da lahira. Kuma wannan abin guda sananne na wurin kowa, amma saboda matsalar son rai da matsalar shedan sai ya zan ta sa ba mu cika kula da wannan abu ɗin ba kuma da muhimmancinsa, kuma ba mu cika kula da cewa ɗaukakanmu da darajarmu tana ciki ba. To idan mutum bai san daraja ta yana cikin abu ba, sai ya bar shi wani ya ɗauke, ko ba haka bane? Sai ya ƙware ka tunda baka sani ba. Yana daga cikin hasarar da Qurayshawa sun kai lokacin. Allah ya ce fihi zikirkum, darajar ku da martaba ku tana nan cikin Qur'ani, amma ba su gane ba, sun kai sakaci har waɗanda ma ba Larabawa ba sun ka tsire musu. Yanzu ga duba waɗanda sun kai kowa yawan makaranta Ƙur'ani mahaddata a duk duniya, ba Saudiya a ta ɗaya ba. Inda an kashi da Ƙur'anin ba na an na ɗaya ba da yawan mahaddatan Ƙur'ani. Inda ba a saukar sai ba, inda ba wurin horaren mutane ba, wurin baƙaƙen mutane na yayi yawa mai yawa waɗanda ba Larabawa ba, saboda su 'yan gida sun yi ni sun yi sakaci, an tsere musu. To wanga abu mutane za su tunanin menene, ka san shi, wallahi shine amana. Ita kenan tatilo amana. Idan ka tsare ta, to nan na daraja ka take duniya da lahira. Rashin tsare amana, nan hasara ka take duniya da lahira. A shi adali za ka ga babu annabin da bai da amana. Kan da Allah shi aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abinda a suna ne Muhammadul Amin. Wallahi duk da babban maƙiyi ne, wanda duk duniya manzon Allah bai da maƙiyi kama Abu Jahal, nabi ne Abu Lahab, amma duk da su sun yadda da manzon Allah mai amana na. Ya za a yi Allah ya amince ma mutum, ku ce ba ku amince mai? Ai ba hannu riga ba ai ba. To shi mai amana Allah yana ɗaga martabarsa, domin gaba ɗaya addini ƙarƙashin amana an ka gina shi. Yanzu kaga Allah subhanahu wataala kai tsaye sai ya ce inna aradnal amanata.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Wallahi kun ga magana ga cin nasararka da rashin cin nasararka, in kaga kana yin baya, bincika, ba maci amana hake ba. In kaga kana yin gaba, ka bincika, ba ka tsare amana ba. Allah ya ce mu muka gitta amana, muka ba sama gittawa ta zaɓi, sama, ƙasa, duwatsuna, ga amana zan baku. A wasu malaman ta zuka ce ga ido, ga hanci, ga baki, ga ci, ga sha kenan, ga al'aura, Amma kar ku yi amfani da su sai inda na kaso, ba inda ku mai sun kaso za ku yi min da'a. Suka ce wallahi mu dai Allah mun ji tsoro ba mu iya a ban mu da muke. Dan da an ce to za a yi ma baki da hanci da ido da kunne da al'aura da ciki, amma akwai ƙa'idodi. Kana ya ta ce awo ina yawa. An zan mu dinga cewa a zaɓen shugaban ƙasa yana yawa, kuma wala bai yawa, ƙarya ta yake, wala bai yawa, wala bai yawa. Mutum an haka nan ya ce a zaɓen gwamna yana iya, wala bai iya. Ɗan adam haka Allah ya shi, ko bai iya abu sai ya dake ya cije ya ce yana iya. Sai ɗan adam a yayi durrum insan, mutum ya yi durrum ya ɗauka. Allah ya ce abin da ya sa shi mutum innahu kana jahula Zaluman jahula.
ظلوما جهولا.
Shi subhanallahi, ba mu samu shaidun ƙwarai ba nan. Wani mutum azzalumin ɗana kuma jahilin ɗana. Tau shaida ba ta kai ba. Allah ya ce ma wani mutum, wani ɗan adam, azzalumin ɗana kuma jahilin ɗana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Saboda abin da bai iya yaka cewa yana iya. Don Allah ba mu samu matsala ba. To amanoni suna da yawa, annabi ya lissafa su da yawa. Ya kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana mai ban tsoro, ya ce la imana liman la amanata lahu. Duk wanda kun kaga ya an bashi amana bai tsare ta, to bai da imani. To ina addini ga wanda bai da imani? Eh, akwai shi. Annabi ya kore ma te kama yi tawilin dan uban tawili, ka ce ai kammalalle abba asu. To waƙa son mace bata kammala ba? Kana son mace bata kammala wurin ga akwai mai son mace bata kammala ba? In mutum ya ce ai mai canji, ya ba su ai mai canji, yana son wanda bai kammala ba? Ko ba gane ba? Sai ka je mutum yanzu saboda rauni ne da addini ne, sai ka ji ya ce a to ai ba imanin duka aka ni ba, ana nufin imanin da bai imani ne bai kammala ba. To don Allah, duk abin da aka ce bai kammala ba, akwai illa ko babu? Allah ya ba mu ikon ganewa. To kaga wannan gimshiki ko? Sai Allah yana magana akan isa da ta gudana tsakanin iyalan wani dattijo da Annabi Musa alaihi salam. Qalat ya abati ista'jir. Qalat ya
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, ɗaya daga cikin waɗannan 'yan matan sai ta ce ya abati, ya baba, ista'jir, to ka shi lebara, ma'ana mai aiki. Ba yana nufin Annabi Musa lebara na ba, an gane ko? Kakkai wahimtar da ba ita da kanuhi ba. Ka ɗaukai aiki gidan ga. Don mi? Kamar uba ya ce mata don mi, ta ce inna khaira man ista'jarta qawiyyun amin. Duk wanda za ka ba aikinka, ina masu kahuna, ina shugaban ƙasa, ina gwamna, ina ciyama, duk wanda za ka ɗauka aiki, duk wanda za ka ɗauka aiki, qawiyyun amin, mai ƙarhi amintacce. In za ka ɗauka shugaban ƙasa ka zaɓe, zaɓe mai ƙarhi amintacce. In za ka ɗauka gwamna, ɗauki mai ƙarhi amintacce, da ganin shugabanka ba a ramai ba raka raka na ba a sauran faɗan mai. In za ka ɗauka ciyama, kakka ɗauki mai ragganci, ɗo mai ƙarhi amintacce. Inna manista ajarta, duk wanda za
Inna khaira man
inna khaira manista ajarta, duk mafificin wanda za ka ɗauka shi ma aiki, mai ƙarhi amintacce. Don Allah, ƙur'ani bai faɗi wanda za a zaɓe ba? 'Yan siyasa ba a gama da ku ba? To tun wurin firamare election, don Allah ku yi aiki da ga aya ku huta.
Ku yi aiki da wagga aya, kun zauna lahiya. In dai za ka ba mutum amana, to ba mai ƙarfi, domin aiki ba amana ba, to ka ba mai ƙarfi kuma ka ba amintacce, an ƙare da wannan matsala. Idan ka koma Suratul Huda Huda, sai ya ce wa inni alaihi.
وإني عليه لقوي أمين.
Ya ce wallahi wanda inda hu ilmin min kitab, ya ce ni game da buƙatar ka Annabi Sulaiman na ɗauko gadon Balkisu, wallahi mai ƙarfi nake kuma amintacce nake. Kunjiya gwamnan ku ya zama mai ƙarfi, ya zama amintacce, bai ci amana ku. Shugaban ƙasar ku ya zama mai ƙarfi, amintacce, bai cin amana ku. Ɗan abin nan ciyaman ku ba su ne guri uku ba a gwamnati a Najeriya, ya zama mai ƙarfi, amintacce, bai cin amana ku. Don Allah, amana na da muhimmanci ko ba ta da? Ba ita ce gimshiki ba? To sannan Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi, wa in min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Ya isa ma. Allah ya ce daga cikin Yahudu da Nasara akwai wanda yanka bashi maƙudan kuɗi, wa qanatirul muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal hayda zuwa ƙarshe. Wallahi akwai wanda in ka bashi maƙudan kuɗi, ko yawan su yana mai dan ma abinka, bai ci amanarka. Da Allah, cikin musulmi babu haka? Mu ma muna da. Daga cikin musulmi akwai wanda in ka bashi maƙudan kuɗi a jiya ko ya ara, wala zai mai dan ma abinka, bai ci amanarka. Amma wa minhum man in ta'amanu bi dinarihi, uwa uba kenan. Daga cikin Yahudu da Nasara ko wanda dinari, in ce ma kwabo yanzu, ko in ce ma kwandala, ko in ce ma wazobiya, akwai wanda ya ba shi ajiyarta ko ya ara, wallahi bai baka, bai mai dan ma sai da zuwan goshi. Duba, sai da kacin Allah kaci duka yana ma'ana, to sai da bala'i da musiba. Bahaushe ya gane haka. Don Allah, cikin musulmi akwai wanda babu, akwai wannan ko babu? Manzon Allah ya gaskiya yake cewa wallahi wallahi la tattabi anna sunan alladhina min qablikum shibran bi shibrin. Annabi ya ce duk hanyar da Yahudu da Nasara sun kabi, wallahi kuma sai kun bi ta. Zambiya zambiya, inda duk ba Yahudu ya aje kawatai, kai ma musulmi sai ka aji. Manzo Allah ya ce, suka ce, suka ce manzo Allah, al yahudu wan nasara, Yahuda za ce wa mamun, to in ba su ba su ana. Da haka cikin Banu Isra'ila akwai ɗan cin amana, cikin musulmi akwai ɗan cin amana, cikin Banu Isra'ila akwai mai tsare amana, cikin musulmi akwai mai tsare amana, ko babu? Manzo Allah ya gaskiya. Don haka duk irin cin amanar da ba Yahudi ya yi, ana sa musulmi ya ta. Ka je ka karanci tarihin Salman Farisi, ya waɗi irin wada malaman Isisi ka cin amanan mabiyansu. Sai su ce a kawo gudunmawa ta addini, za a taimaka ma addini. Sai daga cikin babban malaman da ya kawa hidima coci sai ya rasu. Isa na da tsawo, hadisi na da tsawo. Sai ya rasu. Yana rasuwa, an ga zo an kai biki, ana neman tabarruki waliyan Allah. Ya ce kai wallahi wanga malami ma ku mugun mutum na, mugun malami na, wala ba malamin ƙwarai na. An ka taso a bugai a baya kashi, an ka ya ce ai tambaya ta hauka ni a dalili na.
Ba a bugan ba ko a ɓace na a ni a hujjata shi ya kamata a tambaye ni. To har mara gaskiya abin da bai so a tambayi hujja. Ta ina ɗan sanda da daddare ka kama ɓarawo, ka ina zaka? To nan matsala take. Da ina ka to nan na matsala take. A gane bai da kai sai a damƙe shi. Ku tambaye ni inda ni abin nan abin da dalili an ga ce to miya dalili. Yace ku to mu tai. Ka san da ba su ba aure su kai ba. Sai ya kai su baraya tai. Sai ya ce su buɗe akwati, ga ta nan kwantina. Ko da aka buɗe kwantina ta cika da kuɗi, ya ce wala duk kuɗin da kuka bashi na da sunan taimaka ma addini kai ne ya ka aje ma. Sai sun ga sun ga tone cikin kabari ne, an ga samu gawa ta an kai ta ba ta kashi, ɓarawo ɓarawo, malam ɓarawo, malam ɓarawo. Sai an ka tsire shi. To wallahi wallahi wa da manzon Allah ya ce ko cikin malaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai irin waɗanga ko babu?
Akwai su.
Najeriya akwai ko babu?
Akwai su.
Allah shi kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu da musiba. To in ka zo, Annabi ya yi wani hadisi dogo wanda ya ce ƙarshen zamani za a ɗauki amana babu ta, sai samata, sai alama. Ka ji an ce ma wani mai gaskiya na mai amana na, wallahi ƙarya na, alama ɗaya ta maci amana na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an je nusa ba. Hadisi na sananne a wurin mutane. To jama'a, amana ta farko, ka tsare addinin Allah, amana na, amana na, ka bauta ma Allah shi ɗaya, kakka haɗa shi da kowa. Manzon Allah amana na, ka bi sunna ta, ka raya ta, kakka kashe ta, amana ta wallahi. Babanka, innaka amana ta, kakka ci amanarsu, ka tsare amanarsu. Wa wasana insana.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Allah ya ce mun yi umarni ga mutum ya kyautata ma uwaye ne, amana ce wannan amana. Wallahi duk wanda bai tsare amana Allah ba da amanan manzon Allah da ta uwaye ne, kowa ya sama sai ya rushe. Wallahi ko ka taka sama sai Allah ya hisgo ka ka buge ƙasa. Iyalinka, matanka amana ne, ka tsare amanan matanka, amana ta wallahi Allah sai ya ma hisabi. Manzon Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa rajulun ra'in fi ahli. Amana ta wallahi, wadda ka zauna da matarka, wadda ka zauna da matanka, Allah ya ce wa ashiruhunna.
وعاشروهن بالمعروف.
Allah ya ce mata ɗin nan naku ku zauna da su da kyautatawa. Wacce kyautatawa agama kawwa matarka ita ba ta zina, kai kana zina, don Allah ka kyautata tsakaninku da Allah? Musulmai mabiyan manzon Allah, masoyan manzon Allah, kai ka kame ita matarka ta kame kanta ba ta tambada, kai kana yi, don Allah ka ci amana ta ba? Ke mijinki bai zina, ke kina zina, ba ki zama ci amana ba? Kina karo shi mutane fa. Wallahi waɗanda cin amanoni suna karo shi ɗan adam. Yoshe ni ban zina, ke kina zina, mata ta kuma kiki, wani zalunci ne wannan? Kuma da haka za mu kira son manzo Allah. Annabi ya ce kan wanda ya sama ya haɗu da shi ranar alkiyama ya ci amana wani, kanka kuskura ku yi ido biyu da manzon Allah ka ciwo amana. Ya ce wallahi babu ruwa ne da kai. Ka tsare iya abin nan mutuncin amanan mijinki, shi ma ya tsare miki amana. Ɗiyanka amana ne wallahi. Ɗiyan da duk Allah baka, mata da maza, wala duk amana na. Don haka manzo Allah ce law kuntu ufaddilu ahadan, da ina fifita wani, wallahi da ma ɗiyana cikin ɗiyana da mata zan fifitawa akan maza, saboda raunin mata. Wanda ka kula da ɗiyanka maza, ka kula da ɗiyanka mata. Wanda ka kula da komi na ɗanka namiji, ka kula da mace. Kowa da irin daura abin da aka yi mai. Namiji ga nashi ɓangare, Ba ɗaya yake da mace ba, mace ba ɗaya yake da miji, kowa ga nashi ɓangare. Daura da ɓangaren mutum ka kyautata mai daura da nan. Don mai duk abin da an kawa ɗa namiji awa mace, don ya kawa ɗa namiji ɗaki inda zai aure, to ita mace ni da kai mata ɗaki, ya ba ɗaki da kai mata ba. Kowane ane mai tashi kula irin tashi da ta dace da shi ta halittarsa da kuma yanayin da ya dace, don akwai dacewa. Wani kore ya towa gidansu akwai arziki, duk abin da za a yi mai cikin arziki kaga ya dace. Wani kore ya gidansu babu arziki, an tsaya ce, kaga duk abin da za a yi mai zai yi, sai ya yarda da kaddara Allah, haka Allah ya kaddara. Lokacin da yannan ƙananan a baban kana da arziki an yi musu, yanzu kore ka da ba baban ka arziki ne ya ƙare, ya za a yi da kai? Illa ka rungumi kaddara. Sanda an kai miki aure baban kina da arziki, yanzu kuma bai da arziki, ya za kai a ƙauna, ya za ki yi? Sai ku rungumi kaddara daga Allah, ki roƙi Allah ya baki naki arziki. Don haka ɗiya amana na. To in ka duba mafi yawan mun ci amana ɗiyanmu, babu kula wurin addini, ba kula ta ƙwarai wurin abinci, ba kula ta ƙwarai wurin kwana. Wani wa ɗane bai da zai kwana, bai wa ɗane yana zai kwana ba, amma yawa akuya ta inda ka ta kwana. Don Allah yana hankali wurin ga yanzu wanda yawa biskin wurin kwana, yawa alewa, yawa taliya shago wurin kwana, ya sa kwaɗo ya ruhi, ga ɗane bai da wurin kwana. Don Allah wai muhimmanci gare? Wai duba ga ƙa'ida, wai muhimmanci gare?
Biskin.
Biskin ya muhimmanci gare. Akwai awakin ka, tumakin ka, kaya musu ruwa wurin kwana. Ɗan ka zai wallahi sai kaga wani ɗaya na duk yawan su wallahi laɓe laɓe suka ba su da wurin kwana. Kuma wallahi amana ta sai Allah ya tambaye ka a ranar alƙiyama. Wanda ka san kawa madan wurin kwana, to ɗiyan madan fa
Musu.
Dole kai musu wurin kwana. Wannan amana ce. Kai duba, annabi bai tsaya nan ba, har awakinka da kaka kiyo wallahi amana ce. To rashin tsare wannan amana shi na kaga mutum na ta rushewa, na ta rushewa, ko ya gaba sai shi baya, saboda haƙƙi ya mai yawa, wahala ta yi mai yawa. Don haka ya al'umma annabi, ya masoyan manzon Allah, annabi bai da shiri da wanda ka cin amana, wallahi bai da shiri da shi. Annabi bai da shiri da wanda ka cin amana. Ku dubi zagi mai hadimin manzon Allah, duk da manzon Allah zai hau abin hawa ne, shi ka tuwa ya tara manzon Allah ka haɗa, manzon Allah ya dawo ka haɗa ta yi, ya hau doki abin hawa ne yana gaba, ko kashewa da sai an kashe kan da a kashe manzon Allah. Misali nika baku, miyon godiyan manzon Allah tana da zaluwa ga ka haɗa ta yi saboda kusanci ga manzon Allah. Ana nan sai ga kibiya ta faɗo, ba a san da inda an ka halbuta ba, sai bisa gajin ga na manzon Allah, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya mutu. Sai sahabbai sun ka ce mara madalla hani abi innahu min ahli janna, kai wanga ya sa dan aljanna na. Kamar ba a ce ma hadimi, misali ka baku, ba yana so ya hada su ba, kamar a ce hadimin shugaban kasa ƙarami na ko babba Najeriya, ba babban mutum na ba, to ina ta ga hadimin manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wacce muku wa ma yudrikum annahu min ahli aljanna, wa ya ce muku dan aljanna na? Ta ƙaƙa ƙaƙa, sai kowa ya ɗauke wuta ya tsai, ya ce innahu min ahli nar, dan wuta na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk malamanmu na addini ƙasa ga sun san da hadisin nan, innahu min ahli janna, min ahli nar, wallahi dan wuta ne. Innahu da nunu tawkid, wallahi dan wuta ne. Mamaki ya shi kowa, annabi ya ce wallahi bargo ya swace, swata guda, bargo duba, bargo ya swace, bargo ga kuma na hukuma cikin ganima nan yayi swata. Ya ce bargon nan na ya kama da wuta, an jitta mashi cikin wuta. Ina ta ga ma'aikatan na Najeriya mai kwashe miliyan 100 Miliyan 200, miliyan 300, miliyan 400 na talakawa, kuma ya dawo shi riƙa tarzawa ya shige masallaci a wurigi ya kai. To da wurudinka da wanda kawa manzon Allah hadimci, ka auna ha gani. Bargo guda ya swata, bargo guda. Annabi ya ce wallahi bargon nan ya kama da wuta, an jitta mai shi cikin wuta. To irin waɗanda musulmai na gare mu Najeriya, don Allah ni ka gyaruwa wurin ga wani zai gyaruwa? Waɗanda a sahun gaba duk tahiyyata liman ehem tahiyyata ladan ehem tahiyyata, ina mahita wurin ga? Ba muna nan duka kowa maciya mana ba shi muka nuhi ba. Ka san manufar wannan karatun, ana nuhin mai masu yi masu yi. Don haka wajibinmu na duk wanda ya san akwai amana, ɗalibanka wallahi amana na kanka. Wanda ya kawo ma ɗaya mace, amana ta yabbaka. To yana butun lalabe ɗayan mutane, malami an ka sani da zina, amana ta an ka baka. Wanda ya kawo ma ɗa ne namiji, ni ina butun luwaɗi kuma a sa malami na luwaɗi ko babu? A sa malami ya yi luwaɗi da ɗalibi na yi, ya yi zina da ɗaliba ta yi wasan iyaka, kuma amana cewa. To wani ɓangare an babu gacin amana yau saboda Allah? Wannan cin amana da ta yi mana Najeriya ita ce ta rusa Najeriya. Kuma wallahi in kuna musu a jaye cin amana ga ittifaƙin masanan tattalin arzikin ƙasa, cin hanci cin amana na, kuma cin hanci na rushe ƙasa, bai rushe Najeriya ba. To wannan kwarashin ɗin da yawa ko ina shi ya kawo Najeriya ta rushe, shi zai sa ta rushe wurin ci gaba. Haka kuma kai ma za ka rushe shagon ka ya rushe, mota ka ta nakasa, in mota haya ta, in yan bara ta ka sayi ta mutu, baka da kuɗin sayan wata saboda cin amanarka. To wannan kuma shine ƙarshen darasi na yau insha Allah. Ina roƙon Allah, Allah ka sa ka mu zama ciya amana. Allah in ma muna cin amana, Allah ka ba mu ikon tuba mu bari. Ya Allah ka sa mu masu amana, ka sa masu riƙe amana ta kowane ɓangare. Ina fatar abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah shi yahi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ai muna addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
A to tsaya. Wani ya ce akwai takarda, to ban sani ba tambaya ce ko jawabi.
To, ba tambaya ce ba dai, neman ba da hankuri na dangance da abin da ka faruwa.
Karanta kuwa ya ja.
Masu wani takarda suke cewa, "Assalamu alaikum malam. Malam, mun ji irin cin zarafin da ake maka. Don Allah malam ka yi hankuri. Ka sani malam, ba a gama ɗalibi da malami. Sannan kuma hankalin babba ba ɗaya yake da na yaro ba. Don haka don Allah malam ka sani akwai abin da ka sani ne, duk wanda ya ci zai addini da gaskiya sai ya gamu da irin wannan cin zarafi da kuma ƙazafi. Don haka malam muna haɗa ka da girman Allah ka yi haƙuri ka bar su ga Allah, kuma insha Allah za ka ga ikon Allah. Assalamu alaikum."
To gaskiya mai wannan takarda ne masa fata alkhairi, don dai da ji ka san alheri yaka buƙata. Sannan gaskiya an ma riga shi, an riga shi gaskiya. Manyan malamai da yawa sun nemi da Allah abubuwan da duk da ya kamata a yi na yi, kuma saƙo ya isa a duniya ko ina, kuma mutane sun wahimci ina an ka samu gaba. Don haka da Allah a kau da kai. Jiya ma da daddare gaskiya mata sun je gidana wurin mata na cewa su gaya min don Allah duk abin da an ka faɗa na irin wannan cin zarafi Da cin mutunci da Allah in yi haƙuri. To kuma gaskiya na yi magana cikin daren nan cewa insha Allah in dai abin da ya shahi kaɓatan na ko uwata ko ubana, ba ruwana da wani. Amma shi karatu bai baruwa. Yanzu ban yi karatu ba, shugaban ƙasa bai shigo ba, gwamna bai shigo ba, to ɗar mini zai yi don na ce ya tsara amana? Eh, ciyama bai shigo ba, don na ce ya tsara amana, ɗar mini zai yi? Kun wance ni? Ban ce mai gida ya tsara amana ba, ban ce matan mai gida su tsara amana ba, ban ce ɗaya su tsara amana ba. To mai wa'azi ya za a yi bai wannan ba? Amma wani ɓata na ɓaci wani, in na zo ni ce ƙungiyar Izala a tsara amana a baccewa cewa wani ɓata don Allah. To in ka ce na ɓaci uwayen mutane, na ɓaci shugabanni, ka min adalci? Wannan shi ya ɓaci. Yanzu in shugaban ƙasa ya ji ne ce na ɓate, don Allah haka na ɓate. To wannan abubuwa insha Allah ni dai ta ɓangare na, duk wani mutum zai ambata malam ɗaya ambaci uwata, na sa ido. Amma shi kan darasi ga baiwar da Allah ya min ta makaranta, darasi yanzu an ka fara. Ka dai ji wanga ɓangare go, to gobe wani ɓangare kuma za a shiga in Allah ya kai mu ya yadda. Kuma mai wannan takarda da duk wanda ya yi magana da matan da suka shiga gidaje da daddare, duk ku sani insha Allah ina roƙon Allah ya ban dauriya da cijewa ga duk abin da mutum zai shimfiɗawa na rashin gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.